Sabon tsari da gwamnatin CNSP ta kaddamar a cikin faɗin ƙasa, wanda yana da kyau a faɗaɗa shi zuwa wasu jihohi. Idan ba ku mance ba, a bidiyon mu na jiya da ya gabata mun bayyana muku yadda gwamnan jihar Tawa ya kai ziyara ta musamman sansani na jami'an tsaro a jihar ta Tawa. A nan kuma gwamnan jiha na Maradi shi ma ya kai makamancin wannan ziyarar a cikin wasu sansanai na jami'an tsaro a jihar ta Maradi domin ƙarfafa ma jami'an tsaro gwiwa da kuma ƙara musu ƙaimi wajen yin aiki sau da ƙafa domin kare ƙasa da martabar ƙasa da al'ummar ƙasa. Kamar yadda muka samu labari dai, kwantarola janar na 'yan sanda, gwamnan jihar Maradi mai martaba wato mai girma, ya sami halarta wato wasu kamfanyoyi ko kuma sansanai na jami'an tsaro a wuri daban-daban a cikin jihar, musamman ma kusa da iyakar tarayyar Najeriya, inda gwamnan ya samu halarta wato ya samu halarta ko kuma ziyara na kwamfanya da kuma wasu sansanai na jami'an tsaro wanda suke cikin ƙauyuka wanda suke kula da wasu yankuna. Gwamnan ya samu wato ya samu rakiya ta manya-manyan jami'ai da kuma fadawa na cikin ƙananan gari inda da kuma muhimmiyar wadda take taka mai baya a wannan ziyarar da yake a sansanai daban na jami'an.
Moral! Moral!
Mai girma gwamnan jihar ta Maradi ya gana da jami'an tsaron inda ya bayyana musu manufar shi da kuma kai saƙon shugaban kasa mai daraja Abdulrahman Tchiani na ƙoƙarin da suke yi da kuma jinjina musu bisa sadaukarwar da suke domin kasa, inda ya bayyana musu cewa akwai buƙatar su ƙara maza, su ƙara sa tsaro, su kuma ƙara kulawa da ƙasar, musamman ma nan inda suke bakin wannan wuri, domin yana daga cikin wuri masu muhimmanci a faɗin ƙasar, wato su ci gaba da sanya ido da kuma ba da duka abin da ya kamata wajen ganin sun kare ƙasa. Ba iya jami'an tsaro kaɗai aka yi ma wannan jawabi ba, har an haɗa da fararen hula ko kuma al'ummar gari a kan su ma su ba da tasu irin gudunmawa, inda mai girma gwamnan ya bayyana musu muhimmancin da yake akwai wajen haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen yin aiki sau da ƙafa tsakanin jami'an tsaro da kuma al'ummar cikin gari, inda ya bayyana cewa duk lokacin da suka ga abin da ba su yarda da shi ba ko kuma abin da suke ga ya kamata magabata su sani, to kada su tsaya ko kuma su jira, kawai su kaddamar da bayyana ma jami'an tsaro abin da yake nan. Su kuma jami'ai a shirye suke su kai ɗauki ko su je su ga abin da yake faruwa sau da ƙafa da zaran abin ya wakana ko kuma sun tabbatar. Wannan yana nuni da cewa al'ummar cikin gari sun gamsu da wannan abu, kuma an tabbatar da cewa za su ba da haɗin kai yadda ya kamata domin ganin an kare ƙasa ga baki ɗaya.
Addu'a na na ƙarshe na biyu da nike yi ma wannan ƙasa kullum, shugaban ƙasa mai girma Tchiani da shi da Premier Minister Lamine Zeine, kullum ne addu'a na Allah ya ɗauki tausayinmu. Kuna fahimta? Allah ya ɗauki tausayinmu mu talaka ya sa cikin zuciyansu su tausaya mana. Idan suka tausaya mana, she su ma Allah ya tausaya musu. Muna roƙon Allah, wannan ƙasa namu mai albarka na Niger, Allah ka ba mu zaman lafiya, ka ba mu kwanciyar hankali. Ina addu'a, ba ku cewa amin. Ya ba mu zaman lafiya, ya ba mu kwanciyar hankali, ya ba mu natsuwa, ya ba da arziki mai albarka. Manyan ƙasa muna roƙon Allah ya ƙara tabbatar da su. Yanzu na ina kan mimbari na ga mai girma gwamna ya zo. To gwamna, Allah kiyaye ka, Allah ya ƙare gwamna, Allah ya sa ka gama lafiya. Muna roƙon Allah, Niger, Allah ka ba mu nasara, da Najeriya, Allah ka haɗa hankulan wuri ɗaya. Sa'an nan ƙarshen addu'a na, na san ba za a ji daɗi ba, kuma dole sai a yi haƙuri, kuma na yi addu'an ku ce amin.